Da ɗanmu na fari ya yi asirin kuɗi. Story time. A lokacin da na auri mijina, ba shi da komai, ba shi da ko sisi, dangin shi talakawa ne, ni ma dangina talakawa ne. Domin a lokacin da zan auri mijina, mutane ce min suke yi, "Me zaki yi da shi? Kina talaka yana talaka, me zaki yi da shi? Ba za ki nemi wanda zai rufa miki asiri ba?" Ni dai na ji na gani ina son mijina ya sa na aure shi. Bayan aurenmu, gidan da muke gidan haya ne. Tun da muka yi wannan shekaran da muka biya na fari, da ƙyar muka samu kuɗi muka ƙara wata 6. Daga nan bayan shekarar mu 2 a gidan ba mu samu mun biya kuɗin haya ba, mai gidan ya kore mu. Aƙalla mun yi yawon gidan haya a shekara 5 da na yi tare da mijina a wannan lokacin. Mun yi yawon gidan haya ya kai 10. Domin yawanci za ku ga idan za mu shiga kuɗin rabin shekara muke bayarwa ko kuma na wata 3, da sunan idan mun shiga za mu cikata. Amma fa ba ma samun mu cikata. Abinci kuwa ba a magana. Idan kuka gani na rame na yi baƙi, shi duk ya fita hayyacin shi. Wani lokacin ma har da na sanin yin auren mu muke yi. Muna haka ne sai ga ciki ya ɓillo. Bayan shekarar mu kusan 5 muna zaune, dama family planning muke yi. Ganin dai babu sarki sai Allah ya sa muka daina yi, muka ce bari mu bari mu aihu ko ɗaya ne, kila Allah zai sa ta silan wannan ɗan mu yi arziki, hanya ya buɗe wa mijina. Ni ne wankau, ni ne duk wani aikin wahala idan mace tana son a yi mata a gidanta, ni zan je in mata domin mu samu abin da za mu sa a baki ni da mijina. Haka mijina ɗin shi ma ba rago ba ne, duk wani aikin da ya san zai kawo mishi kuɗi. Ko mun wahalan wannan aikin nan, mijina baya taɓa ganin wahalan shi idan har zai kawo mishi kuɗi a aljihun shi da zai samu ya rufa wa kanshi asiri. A yawon haka ne lokacin da na samu ciki ya haɗu da abokin shi. Abokin shi ya kai shi wai gurin wani mai magani a ga menene matsalar, ko dai ni ce mai farin ƙafa. A yawo yawon su ne aka sanar mishi da cewa fa kuɗi fa ba zai yi su ba, sai dai in dai asirin kuɗi tsafi zai yi. Ya ce eh, ya ji ya gani domin damuwa ta mishi yawa, rayuwa ya mishi zafi. Ya ce zai yi. Amma kuma aka nuna mishi ɗan shi zai kawo a yi wannan tsafin da shi, ‘yar shi ko ɗan shi na fari. Ya nuna ma mutumin akan matan shi ciki ne da ita yanzu bata aihu ba. Aka ce mishi eh, yayi hakan za a iya amfani da ɗan da yake ciki na tun kafin nan na kai ga haihuwa. Ya zo ya same ni da magana. Da farko na ƙi, amma da ya bani wasu hujjoji ya ce ai ina son in fita daga cikin wannan ƙangin wahalar, na ce mishi eh. Sannan ya sake nuna min da bana sha'awan irin rayuwar sauran mutane, bana son nima na shiga cikin jama'a da full confidence ina irin dai ya bani baki. Da ƙyar na zo na samu na amince mishi, sannan ya yi min alkawarin ba zai taɓa min kishiya ba, da kuma wasu alkawarurrukan da dama. Saboda haka ya sa na amince, muka je aka yi abin da za a yi da ɗan da ke cikina, cikin da ban haifa ba kenan, domin da ɗan ya tashi zuwa ya zo babu rai. Ni da mijina mun san abin da muka riga da muka yi. Ko da yayi wannan asirin ko yayi wannan tsafin, kuɗi ya zo. A lokaci guda mijina ya yi arziki, ya buɗe guraren sana'a da dama, kowa na mamakin ina ya samu kuɗin shi. Sai dai babu wanda yake da courage ɗin da zai zo ya tambaye mu cewa wannan kuɗin ina kuka same shi. Don haka ya sa kowa da kowa ya kama bakin shi ya yi shiru. Mu kuma muka ci gaba da fantamawa cikin arziki. Lokaci ɗaya ya yi gini, ya siya mota, ya siya min moto, rayuwar mu na tafiya yanda muke so. Na zo na haifi wasu 'ya'yan bayan wannan cikin da muka yi tsafin da shi. Wanda ake sa shi ya yi na tsafin su, sai dai kuma wannan ba wai wani akau ɗa ne ko rai ba. Kawai dai yana siyan babban dabba ne yake yankawa, ake yin sadaka da shi duk ranar Juma'a. Abin da nake baku labari ya wuce shekara 10 da faruwa. Wai a yanzu mijina sai ya zo min da zancen da cewa yana so ya ƙara aure. Da mijina ya zo min da zancen da cewa yana so ya ƙara aure, na nuna mishi ni ban amince ba. Shi kuma ya nuna min sai fa an yi. Kuma na nuna mishi, sannan na sake tuna mishi da alkawarurrukan da ya min a cewa idan na amince na ba da cikin da ke jikina aka yi wannan asirin da shi, ba zai taɓa min kishiya ba har mu koma ga Allah. Amma fa duk da haka da na nuna mishi, na tuna mishi abubuwan nan, mutumin nan ya yi biris da ni akan fa shi fa ya ji ya gani yana so ya ƙara aure. Abin takaicin shine yarinyar da zai aura babu rashin kunya da wani rashin mutuncin da ba sa mun. Su kira ni suna mun habaice habaice, suna ganin ita ta samu gidan kuɗi za ta shigo. Bayan ba su san cewa rayuwar ɗana na sadaukar na ba da aka yi asiri da shi shine silan wannan arzikin ba, amma har ita da 'yan uwanta suke wani jin daɗi, suke mun iya yi akan cewa za ta auri min miji, suke ganin da cewa idan ta zo zama daram za ta yi. Abubuwan nan su ne suke ƙara bani haushi, ba ma auren da ya ce zai ƙara ba. Yanzu haka na ce da shi idan har ya kuskura aka yi auren nan, dama na san wanda ya mana wannan asirin kuɗin. Sannan sai da muka je an mai maganin ya sake maimaita alkawarurrukan da ya mun kafin na yadda na sadaukar da ɗana da yake cikina. Yanzu na yi niyyar idan har ya yi min wannan kishiyan, ni kuma zan je in ɓata komai. In ya so mu dawo square one mu fara, in ya so ita ma ta zauna da shi idan da daɗi ta ba da ɗan cikinta a yi asiri da shi.
Idan har ka san 3,000 bata maka kaɗan ba, ka je kan Play Store ko ka je kan App Store, ka je ka downloading ɗin Card Cosmic. Idan ka yi downloading, ka yi register da wannan code ɗin KDPGSQ. Idan ka yi register da wannan code ɗin za su baka kyauta 3,000. Idan kuma kana son ka cire wannan kuɗin da suka baka kyauta, ka yi sharing link ɗinka ga abokanayenka domin su ma su zo su yi register. Idan ka yi sharing link ɗinka, ka yi trading na gift card akan wannan application na Card Cosmic. Bayan ka yi wa'innan abubuwan, kuɗin da ya kai 8,000 sai ka yi withdraw zuwa.
Bank ɗinka, ba sai ka sa ko sisi ba. Duk waɗannan abubuwan kyauta ne, ba wai da kuɗi ake yin su ba. Ban ce ka je ka sa kuɗinka ba. Kawai abin da kake da buƙata shine kai register na Card Cosmic da wannan code ɗin da na faɗa, KDPGSQ, shine kawai abin da kake da buƙata. In suka baka kyautar 3,000, kai share link ɗinka wa mutane. Idan kai share link ɗinka wa mutane, su ma su zo su yi abin da kai, sannan ku yi trading na gift card. An gama, ka samu kyautar kuɗinka, naira na guga naira har 8,000, 8,000. Faka faka, ku je ku yi downloading na Card Cosmic. Zan sa muku link ɗin da zai kai ku ko App Store ko Play Store a wannan comment section ɗin.
In ya so a auro wata ta zo ta ji daɗin kuɗin da aka yi amfani aka yi tsafi da ɗanta aka samu, ta zo ta yi facaka a ciki. Amma don Allah na kawo wannan labarin ne saboda ina neman shawara. Abin da na yanke hukuncin zan yi kenan, in je in ɓata abubuwa domin mu dawo square one. Kuna ganin abun nan da na yi yayi daidai, ko kuma kawai in tona mishi asiri, in fito da sunan shi duniya kowa ya san abubuwan da muka yi? Dan a san da cewa ga fasilan arzikin shi, arzikin shi ba daga Allah ba ne. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment. To jama'a, ku faɗi alkhairi ko ku yi shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah ka riƙe opinion ɗinka. Idan kina da labari ko kana da labari, za mu magana a DM ɗina na Facebook mai suna Fatima Yahaya. Zan rubuta muku sunan akan wannan bidiyon. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Idan ka san ka tura min da labarin ka ban karanta ba, don Allah ka yi min magana. Zan duba domin labaran sun yi nisa, messages suna shigowa da yawa. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru.